Kuma kai aka zo kai baka shi. Ya san kasa kasa ta san shi. Kowa yana yawa. Aga dan kasuwa kamar wani sarki. Kowa yana yawa. Na shati makabancan mai hana karya. Allah ya dada. Mai mara ta ba da tun zazo. Kowa yana yawa. Sarauta gidan ku gado. Kowa yana yawa.
Makarfi a Jilo, local government suna taɓo ɗanka kai sanata ba. Yawa.
Bayan gabi ikon Allah.
Har ma ku dan fa local government su ma suna du'a yon Allah kai sanata.
Yau ga ɗa ga uba, barka da zuwa Kanada. Barka da zuwa Tarado, Allah ya taimake mu. Ga ɗa ga uba.
To kai ke labari. Baba da daɗi yake, to sai dai da wuya.
Godiya madalla, ku yi mani tafi, malam dan Allah, kai mani tafi. Ba goyon marayu, Ɗan Buram ya ban mashin, Ɗan Buram madalla ya bani mashin. Kai, jama'a ku yi mani tahi, to ku yi murna, Ɗan Buram ya ba mashin ba goyon marayu. Allah ji kan Asama'u baya goyon marayu.
Barka da zuwa da kuma sabon wakilin labarai na Tudun Jukun wanda mai girma sarki ya tabbatar masu. Yanzu ga manyan sarakuna nan sun fara shigowa wanda za a kai da girma Sa'in Zazzau. Allah ya mai shigowa cikin wannan gida.
Ranar 20 ga watan Disamban shekarar 2025 rana ce da ta ƙara tabbatar da matsayi, daraja, kima da kuma soyayyar da al'ummar jihar Kaduna, musamman ma mazauna garin Zaria, suke yi wa tsohon ɗan majalisar tarayya wanda ya wakilci ƙaramar hukumar Sabon Garin Zaria, Honorable Mahmud Sani Sha'aban, Ɗan Buram Zazzau, Bardan Keffi, garkuwar talakawa. Hakan ya biyo bayan cikar kwari da cincirindo da al'umma daga ciki da wajen Najeriya suka yi domin halartar ɗaurin auren 'ya'yan Honorable Mahmud Sani Sha'aban, wato Surayya Mahmud Sani Sha'aban da angonta Bashir Muhammad Ɗanya Dodo, sai kuma Rabi'at Mahmud Sani Sha'aban Amira da angonta Ahmad Yusuf. Taron ɗaurin auren mai cike da tarihi ya karɓi bakuncin ɗaukacin hakiman masarautar Zazzau, 'yan siyasa musamman ma na jihar Kaduna da kuma waɗanda suka fito daga sassa daban-daban na faɗin tarayyar Najeriya. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani, wanda shugaban ma'aikata na gwamnatin jihar Kaduna Sani Liman Kila ya wakilta, ya samu halartar ɗaurin auren. Haka zalika matar gwamnan, wato First Lady ta jihar Kaduna, Her Excellency Hajiya Hafsat Uba Sani, tana ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci taron. Sai kuma babban manajan daraktan hukumar kula da sararin samaniya ta Najeriya NAMA, Injiniya Ahmad Umar Faruk Ɗan Majan Gwandu, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci taron. Wazirin Zazzau Kadi Inuwa Aminu da kuma Madakin Zazzau Munir Jafaru su ne waɗanda suka jagoranci ɗaurin auren a madadin mahaifin amaren, Honorable Mahmud Sani Sha'aban.
Ina da gaisa.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، jama'ar musulmai masu girma, masu albarka, tun daga shugabanninmu, jagororinmu, sarakunanmu masu albarka, da sauran dukkanin waɗanda suka zama jagorori a gare mu, zuwa ga manya-manyan malamanmu masu albarka, masu mutunci, masu jagoranci ga jama'a da muka taru a wannan babban gida mai albarka, gidan mai girma Honorable Muhammad Sani Sha'aban, Ɗan Buratin Zazzau, Barden Keffi. Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi wa kowa albarka. Mun taru ne akan munasaba ta aure, kuma za mu gabatar, an riga an gabatar da siga. Aure na farko shine mai girma Madakin Zazzau, Malam Munir Ja'far. Allah ya ƙara girma, ya ƙara daraja, shine da abin walittakarsa mai suna Surayya Muhammad Sani Sha'ban. Ya aurar da ita ga mai girma, ga angonta, ga ma'aurinta, shine Muhammadu Bashir Ɗan Yadodo, wanda ya ainihin yankawa mai walittakan wannan yarinya Surayya ajalan ba ajalan ba, kuma ya ainihin mai karɓa wa shi wannan Muhammadu Ɗan Yadodo ya ansa masa gashi nan a tare da tsohon mataimakin gwamnan Zamfara, Allah Tabaraka wa Ta'ala, Malam Wakala Muhammad. To Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi albarka ga wannan aure. Aure na biyu za a haɗa ne gaba ɗaya a yi addu'a. Sai aure na biyu, ainihin shi mai girma Wazirin Zazzau, Muhammad Inuwa Aminu, shine da abin walittakarsa mai suna Rabi'atu, ya aurar da ita a bisa kan Malam Ahmad, a bisa sadaki da ya yanka ma abin walittakarsa naira 300,000. Shi Malam Ahmad ya biya wannan sadaki na kadan ba ajalan ba. Jama'a da muka taru a nan, mu shaida aure a tsakaninsu. Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta sada su. Sai akwai haƙƙoƙan aure waɗanda yake za mu ambaci abin da ya sauƙaƙa, don haƙƙoƙan suna da yawa: ciyaswa, tufataswa, koya addini, sama musu wuraren kwana, tsare musu mutuncinsu. Duka yanzu ya tashi daga kan wuyan waliyansu. Mai girma ainihin Madakin Zazzau da mai girma Wazirin Zazzau, duka waɗannan haƙƙoƙa sun sauka daga kansu, sun koma kan ma'auransu. Ma'auran nan nasu kamar yadda kuka ji, na farko Muhammad Bashir Ɗan Dadodo da shi kuma Malam Ahmad, muna fatan za su riƙa waɗannan ainihin yara riƙo na musulunci, riƙo na addini, tare da tsare musu mutuncinsu kamar yadda muka faɗi. Kuma alhamdulillah, waliyan nan nasu masu albarka, masu girma, sun nuna ga irin yadda waɗannan yara yadda suke sun samu tarbiyya ta musulunci, sun samu kyakkyawan tarbiyya. Kuma alhamdulillah, muna fatan su waɗannan ma'aurata za su riƙa su suma da kyau, su kuma ɗora musu akan ba da wannan tarbiyya ta musulunci don mu taru gaba ɗaya mu tsira. Muna fatan Allah ya albarka ga wannan aure, Allah ya yi mana albarka baki ɗaya. Shugabanninmu na addini, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya muku albarka, Allah ya sanya ku sauke wannan jagoranci da kuke mana lafiya.
Allah ya miki jagora. Giwayen Dodo. Allah ya miki jagora, giwayen dodo.
Mawaƙan zamani da na daure sun nishaɗantar da mahalarta taron.
Dan Abdu.
Ɗan Buram ɗin Zazzau, gwarzon Kebbi ikon Allah.
Ya kuke zama ga aiki ga su Ajilo yaran waƙa. Ɗan Abdu.
Ɗan Buram ɗin Zazzau, gwarzon Kebbi ikon Allah gaishe ka.
Lera ka duba, na gani suna neman ka. Mutan Kubau suna neman ka, baba ka bi su.
Ɗan Buram ɗin Zazzau, gwarzon Kebbi ikon Allah gaishe ka.
Na so ba Ajilo, ni na ji su suna ta bayani sai kai Mamman.
Ɗan Buram ɗin Zazzau, gwarzon Kebbi ikon Allah gaishe ka.
Ikara Local Government, ni na ji su suna ta du'a'i sai kai Mamman.
Ɗan Buram
ɗin Zazzau, bare dan Kabi ikon Allah.
Gaishe ka.
Makarfi Ajilo Local Government suna ta buɗanka kai sanata ba.
Ɗan Buram ɗin Zazzau, gwarzon Kebbi ikon Allah.
Yawa. Har ma Kudan fa Local Government su ma suna du'a'in Allah kai sanata ba.
Ɗan Buram ɗin Zazzau, gwarzon Kebbi ikon Allah.
Sabon Gari Local Government, Sabon Gari Local Government, dama gidanka ne bari shakka Alhaji Mamman.
Ɗan Buram ɗin Zazzau, gwarzon Kebbi ikon Allah.
Balle Zaria Local Government gona Mamman. Kai!
Gwarzon Kebbi ikon Allah.
Balle Zaria Local Government su ma suna du'ayon Allah sai Haji Mamman. Dan Zazzau, bare dan Kabi ikon Allah.
Na Zazzau. Bari in maka tsofaffin waƙoƙi, Mamman.
Yana saurare.
Tunda ai ka san su, waɗansu iyayenka ne.
Ƙwarai.
Da kakanninka, Mamman Ɗan Buram na Zazzau. Mamman, kar ka yadda ga wani nan gehe. Yana ta zuga ni ya nema ni zunɗe, Mamman.
Na mene ne?
Wai sai na ɗan taɓa ka kaɗan, Mamman, ka taka.
Allahu akbar. To ka ji Alhaji Sani. Kana saurare da
Ga dai wani nan yana man zunɗe Sani. Yana ta miƙan baki wai sai na saka ka, Mamman.
Balarabe. Balarabe.
Ɗan kawo mani ‘yan kuɗi. Kun ga na madauci ma ya zo ya samu waƙa. Bari in ta yi babbar gona in taɓa waƙoƙin gidanmu.
A dawo lafiya ɗan Shata.
Kai sarkin Sallabawa. Sarkin Sallabawa. Sarkin Sallabawa. Jan zaki. Ana kangara ɗan shehu. Ɗan sarki tsoron ka ake. Ba wani jin kunya. Almin jaruba Mamman. Mai saurin kamo zaki. Allah ya ji kan Mamman. Ba da razana ɗan shehu. Ana kan.
Baƙi da suka halarci taron ɗaurin auren sun yi nasiha da kuma addu'a ga ma'auratan. Da fari dai babban ɗa ga Honorable Muhammad Sani Sha'aban shine ya fara jawabi kamar yadda za ku.
Okay, to alhamdulillah, sunana Muhammad Turad Shaban. Ni ne babban wan ita amarya Surayya Shaban. Wannan rana rana ne na farin ciki. Alal hakika ba ƙaramin rana ba ne, particularly ne a wurina. Saboda Surayya a cikin ƙannena tana ɗaya daga cikin wanda muke da kyakkyawan alaƙa da kyakkyawan kusanci. So kuma cikin ikon Allah sai ga shi angon nata, yaron da za ta aura, shi ma ɗan uwa ne a wurina ta ɓangaren mahaifiya. So rana ne na farin ciki ƙwarai da gaske. Muna musu fatan alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya, kuma Allah ya albarkaci auren nasu da zuriya ɗayyiba insha Allah.
Akwai nasiha da za a yi?
To nasihan da zan yi, ina ganin kamar na riga na yi shi ma Abuja, amma na iya ƙara tunatar da su cewa rayuwar aure rayuwa ne na haƙuri. Kuma na yi musu nasiha, na zauna da su a nan Abuja, cewa su sa Allah a gaba. A duk wani nasiha da shawara da za ka ba su, ba zai wuce ka tunatar da su cewa in aka sa Allah a gaba, a nan ne za a samu fa'idan a duk abin da ake sawa a gaban insha Allah. So na musu nasiha su yi haƙuri da juna kuma su riƙe Allah insha Allah.
Sunana Barista Mahmud Usman Altayib daga Kano. Mun zo taya Ɗanburam bikin 'yanmu da ɗanmu. Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya sa kuma a gama ɗaura auren nan lafiya. Mu kuma Allah ya sa ya mai da mu gida lafiya. Shi kuma Ɗanburam, Allah ya saka mashi da alheri, ya tare mu hannu biyu biyu, ya nuna mana zumunci, ya mana karamci yanda ba ma zato. Allah ya saka mashi da alheri kuma Allah ya biya shi.
Sunana Isa AA Mai Ishiriniya Zaria. Kuma wannan rana da aka shirya ta domin ɗaura aure, to babu abin da za mu ce a ciki sai dai rana ce ta nuna farin ciki da murna ga dukkanin 'yan uwa, musamman na kusa-kusa da na nesa, waɗanda mabambantan mutane za ka ga sun zo domin nuna murna. Wani abu yana faranta mana rai domin za ka ga waɗanda ka daɗe ba ka gansu ba, suka daɗe su ma ba su ganka ba. An haɗu a zumunci cikin sha'anin Allah da manzon Allah kuma raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani, wanda shugaban ma'aikata na gwamnatin jihar Kaduna Sani Liman Kila ya wakilta, shi ma ya yi fatan alkhairi ga ma'auratan a madadin gwamnan jihar ta Kaduna Sanata Uba Sani.
Wa Allah godiya da Allah ya kawo mu wannan rana. Rana ce mai farin ciki ga dukkan uba. A jawabi da za a yi game da su ma'aurata. Aure abu ne mai muhimmanci a cikin addinin. Ya ƙunshi haƙuri, ya ƙunshi kuma zaman lafiya. Idan ba haƙuri, ba za a iya zaman lafiya ba. Ma'aurata sukan taru ne saboda a yi zaman aure. Shi kuma zaman aure ana yin shi ne dindindin, it's not temporary. A wannan hanyar da muke tafiya za a yi ta saɓawa juna, sai sun yi haƙuri. Babban saƙon da nake so na nuna a nan shine wa'annan ma'aurata su ɗauki juriya, su ɗauki zumunci, su ɗauki dukkan abin da za su yi domin su tabbatar sun zauna lafiya. Idan aka samu akasin haka, za a samu matsala. A madadin shi mai gida kuma mai girma gwamnan jihar Kaduna, muna taya dukkansu murna, especially shi mahaifin wannan yarinya. Allah Ubangiji kuma ya ba su zaman lafiya.
Sunana Injiniya Ahmed Umar Faruk, Managing Director and Chief Executive of Nigerian Airspace Management Agency. Na zo Zaria domin in halarta wannan auren da aka gabatar yanzu yanzun nan. A sako zuwa ga ma'aurata shine, duk wanda ya ce zo mu zauna, ya ce zo mu saba. Shi aure abu ne mai muhimmanci, saboda haka dole a ɗauke shi da muhimmanci. So ina musu fata alheri, ina musu fata Allah ba su zuriya mai albarka. Duk abin da ka gani dole sai an sa haƙuri.
Kada su yadda na uku ya shigo tsakaninsu.
Wani babban al'amari da taron ya zo da shi shine yadda ƙungiyar Northern Youth Emancipation and Development Forum ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar Comrade Isiyaku Baballe Mukhtar suka karrama Honorable Muhammad Sani Sha'aban da lambar yabo kan gudunmawar da yake bayarwa ga matasa na arewacin Najeriya, kamar yadda shugaban ƙungiyar Comrade Isiyaku Baballe Mukhtar ya bayyana.
Northern Youth Emancipation and Development Forum, in collaboration with Rescue the Women Foundation, hereby present an award to the Honorable Sani Muhammad Sha'aban, Ɗanburan Zazzau, Bardan Keffi. Ranka ya daɗe, muna maka fatan alkhairi, muna kuma fatan goyon baya da support daga wurinka, sakamakon manufofinmu sun zo daidai da wasu daga cikin activities ɗinka da kake yi yau da gobe, musamman ma abin da ya danganci yaƙi da shaye-shaye ga matasanmu da zaman banza. Wannan award mun ba da shi sakamakon ƙoƙari da aka yi a 'yan kwanakin baya da suka gabata, cewa an yi kawo ci gaban da ya zamanto cewar an yi faɗakar da al'umma.
Bayan karɓar lambar yabon, Honorable Muhammad Sani Sha'aban ya yi nasa jawabin kamar haka.
Muna so mu miƙa godiyanmu da wannan ƙungiya ta matasa da kuma gidan talabijin na Arewa 24 saboda daman da suka bamu na jawo hankulan matasanmu, musamman wanda suka tsinci kansu na halin shaye-shaye na zamani na yanzu. Duk al'umman da suka yi sakaci suka rasa matasansu, to kamar kayi shuka ne, ruwa zo ya wanke ya kwashe. Saboda haka mun yi amanna tsare mutuncin matasa, tsare mutuncin kanmu, tsare mutuncin usulinmu, kuma tsare mutuncin ƙasarmu. Ina ma Allah godiya da wannan dama da aka bamu, kuma yadda aka fito aka yaba daidai ɗan abin da muke tarfawa na jawo hankalin matasa a ko'ina suke, musamman wannan shashi namu na arewa. Allah Ubangiji ya ci gaba da tallafa mana, ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, ya albarkaci ƙasar mu, ya albarkaci matasanmu, har da dattijanmu da iyayenmu. Arewa Allah ya mata arziki, duk wani arziki da ka sani Allah yana shimfiɗa shi a duniya ya maka sa arewa. A hankali wuya wuya wahala da yanzu tana gane, tana sa mana hikiman gane naka sai naka. Wuya da yunwa da talauci yanzu ya sa kowa ya fara duba bayan gidan shi, bayan in yayi noma yana haƙe-haƙe domin ma'adanan da zai samu a ƙasan ya siyar. Me ya kawo haka? Lokaci. Saboda haka mun yi amanna ko ba a lokacin ba, ƙasar arewa za ta yi tambari a duniya, za a santa a duniya, za ta yi fice a duniya a kowane fanni na mulki, na kasuwanci, na
Wani mawaƙi da ya nemi Honorable Muhammad Sani Sha'aban ya bashi kyautar babur ya dace a daidai lokacin da ya yi waƙa, ya kuma buƙaci a bashi babur ɗin, inda nan take Honorable Muhammad Sani Sha'aban ya yi alkawari tare da umartar aje a bashi babur domin ya ci gaba da hawa albarkacin wannan aure na 'ya'ya nasa.
Ɗanburan Zazzau, Rabana shirga ma, tafiya noman bako ɗan gari bai saba ba. Tunani ya ƙi sabo me sa a zub da hawaye, Allah ji kan Hajiya A'i, Ɗan Buram madalla. Na roƙi babur Ɗan Buram ban ƙosa ba, ni ne Musa Giwa, kyauta sadaka gidanku wannan gado ne. Rimi adon gari, Ɗan Buram Allah shi kama, kyauta sadaka gidanku wannan gado ne. Na madauci masoyi Ɗan Buram Allah riga ma, ba goyon marayu mai malaman addini, kyauta sadaka gidanku wannan gado ne. Kwanakin baya masoyi, ran sallah babba.
Na roƙi kyautan mashin, tafiyar ƙasa ta damu, murmushin ka nike so, hushin ka na damuna. Ɗan Buram madalla, Allah shi kare ka ko gida ko daji ne. Kyauta sadaka gidanku wannan ka gada. Alhaji gaji Alamau baya goya marayu. Albarkacin Hajiya Sama'u tana aljanna, daure kai man mashin. Tafiyar ƙasa ta dama baya goya marayu. Ni Musa Giwa Ɗan Buram Zazzau baba, ga kyauta ana man saboda kai baba. Daure Ɗan Buram, Allah shi riƙa ma. Daure albarkacin Asama'u, daure kai man mashin. Ɗan Buram Zazzau baya goya marayu. Tafiyar ƙasa ta dama, albarkacin Asama'u, daure ka ban mashin baya goya marayu. Ni Musa Giwa, Allah riƙa ma, ga kyauta ana man saboda Ɗan Buram baba. Albarkacin Hajiya Asama'u, daure dan Allah. Daure ka sai man mashin, Ɗan Buram madalla, baya goya marayu. Godiya nake, ya bani mashin. Godiya nake masoyi, ya ba kyautan mashin, albarkacin godiya madalla, ku yi mani tafi, malam dan Allah, kai mani tafi. Ba goya marayu, Ɗan Buram ya ban mashin, Ɗan Buram madalla ya bani mashin. Kai, jama'a ku yi mani tahi, to ku yi murna, Ɗan Buram ya ba mashin ba goya marayu. Allah ji kan Asama'u baya goya marayu. Ni ne Musa Giwa baya goya marayu. Kai, bari ni da in juya nan, Ustaz ya man kyauta, madauci ya za a yi ne, to kai mani munna dama ka san iyayena saboda Ɗan Buram babu.
A ƙarshe, Honorable Muhammadu Sani Sha'aban ya yi fatan alkhairi tare da godiya ga ɗaukacin waɗanda suka halarci taron ɗaurin auren.
Ina so amfani da wannan dama in ma Allah Maɗaukakin Sarki godiya da ya nuna mana wannan rana. Ana ce sauran wata 10, wata 7, wata 5, wata 6. Yau dai Allah ya kawo shi, gashi an ɗaura. Wannan 'ya'ya guda biyu, da ita Surayya da ita Rabi'at. To ina ma Allah Maɗaukakin Sarki godiya da ya tabbatar mana da wannan. Ina so amfani da wannan dama kuma in gode ma dukkan mutane da suka zo kowane sashi na Najeriya da ba ma Najeriya ba, don kuna ganin jar fata ko ina ga su nan daga kowane sashi na duniya. Ba abin da za mu yi ma Allah sai godiya. Ba abin da ya fi ɗan adam. Mutum shine duk wanda yake ba ɗan adam hakkinsa daidai gwargwado, to Allah zai gwada masa cewa shi ma ba zai bar shi ba, kuma gwiwar shi ba za ta yi ƙasa ba. Wannan muna ma Allah godiya, kuma muna fatan daga nan har iyakar rayuwarmu, har iyakan ƙarshen numfashinmu, ba mu da wani abun da ya wuce illa hanyoyi da za mu ci gaba da kyautata ma al'umma bayan Allah ko a ina suke a duniya, da kuma kowane ba mutum babba da ƙarami, da wanda yake da shi da wanda bai da shi, da basarake da talaka, ba su daidai gwargwadon hakkinsu. Don ɗan adam shine daraja, ɗan adam mutum, ba abin da ya fi mutum a duniya. To muna ma Allah godiya da ya mana arzikin mutane. Mun gode ma Allah.
Sarakuna sun zo na ƙasar Zazzau gaba ɗaya domin su taya ka murna. Wannan ya nuna kyakkyawar alaƙarka da masarautar Zazzau. Menene saƙonka ga masarautar Zazzau?
Godiya, godiya shi kanshi mai martaba Sarkin Zazzau, Ambassador Ahmed Nuhu Bamalli. Godiya ga Wazirin Zazzau, godiya ga Madakin Zazzau, wanda su biyu ne su suka ba da ɗaya, Madaki ya ba da ɗaya, shi kuma Wazirin Zazzau ya ba da ɗaya. To kun ga ƙoluwa kenan, fadar Zazzau ɗin ne gaba ɗayan ta miƙa wannan mata. To sauran kuma duka manyan hakimai da suke nan, ga shi nan, su wali ne, su dokaji ne, su sadauki, uban gari, duka ga su nan dai, sarakuna dai da za mu iya gani daidai gwargwado, ba abin da za mu ce musu. Duka in muka ce za mu ta lissafa su, ba za sai duka Amma kuma alhamdulillah, mutane za su gansu a hotuna da talabijin, duka za a gansu. Muna musu godiya, Allah ya musu albarka, Allah ya musu ba su ladan zumuncin nan da suka yi mana.
Da ƙarshe, ranka daɗe, wani shawara za a ba shi ango da amarya?
Haƙuri, haƙuri kawai, haƙuri kawai shine. Duk wanda ya aure ya san cewa rayuwar da aka yi da mace daban da rayuwar da in kana neman ta, rayuwar da za ka yi zama na aure shine. Sai haƙuri, Allah ya albarkace su, ya ba su zuri'a tayyiba.
Wannan saƙo shi ne da shi ga gwamnatin jihar Kaduna?
Ta ci gaba da abin da take na alheri.
A musamman wakilci ga matan gwamnati ta zo da suka.
Kowa ma ya zo, shi ma gwamnan ai duk gaba ɗaya wanda yake gidan gwamnati wanda baya nan. Ba za mu tona ba gwamna asiri ba ne mu ce gwamna ya tashi yana jiri yana mura. Eh, amma Allah na tuba, in uba ya zo nan wurin, ai ba ya zo matsayin shi na gwamna ba ne, ya zo matsayin shi ne na kanin Sani Shaban. Ina yan kwarbai nan? Ba yan kwarbai ne, ba san da uban ya rayuwa ba ne. Eh, to ai sun sani da Speaker mai girma Iyan Zazzau da Uba Sani, duka wannan bayan Allah ba siyasa ne dangantaka na da su ba, siyasa ce ta zumunci ta jini dukansu.
Wannan shine yadda aka gudanar da taron ɗaurin auren 'ya'yan Honorable Mahmud Sani Sha'aban Ɗan Buram Zazzau Bardan Keffi, garkuwar talakawa a garin Zaria. Ni ma a nan nake yin addu'a tare da fatan alkhairi ga ma'auratan, da fatan Allah ya zaunar da su lafiya ya kuma kaɗe dukkanin wani sharri da abin ƙi.